To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda a wannan safiya muke fatan ci gaba da yin duba ga makomar matasa da suke kammala karatu na jami'o'i ko manyan makarantun gaba da sakandare, amma kuma babu madogara ko aikin yi. Shin zuwa yanzu mahukunta sun fara tunanin mafita akan wannan al'amari? Bakon da muka gayyato domin tattaunawa kan wannan maudu'i shine Dr. Gazali Ado, darakta ne a sashen koyar da sana'o'i a makarantar kimiyya da fasaha ta Kano State Polytechnic. Dr. Gazali Ado, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya.
To, a makarantar kimiyya da fasaha ta Polytechnic, kamar yadda muka ji mahukunta a baya-baya akwai umarni da suka yi cewar sai an buɗe sashe da zai zama yana koyar da sana'o'i ga ɗaliban da suke shiga wannan makaranta. Wadda ɗaya daga cikin watakil dabaru ne na samar musu da hanyar da za su dogara da kansu bayan kammala karatu, ko da babu aikin yi na ofis da za a shiga. Daga lokacin da aka fara wannan shiri a ita wannan makaranta, kana shugabantar wannan ɓangare, menene ci gaban da zaka iya tabbatar da cewa an samu dalilin bullo da shi wannan shiri na?
To, assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da safiya. Da farko ina so in sanar da mu cewa ita wannan makaranta ta Kano State Polytechnic tsohuwar makaranta ce, ta yi wajen shekara 50. Ta yayyaye ɗalibai da yawa ciki da wajen Najeriya da jiha, yadda duk inda ka je za ka ga ɗalibin Kano Poly. Ko a siyasa akwai kwamishina ma guda ma ɗan polytechnic ne, ga sunan sojoji da sauransu. To ita dama makaranta ana so banda koyarwa ya kamata kuma ta dinga yin wasu abubuwa wanda za su yi magungunan matsaloli na al'umma. Ba wai a ce makaranta kawai ta dinga ba da certificates ba, a'a, ta kasance kuma ta dinga yin wasu abubuwa na ci gaban al'umma wajen haɗaka da sauransu. Kuma ina so a sani cewa shi wannan ɓangaren koyar da sana'a, gwamnatin tarayya ce ta yi doka, duba da yanayin da ƙasa ta shiga. Idan za mu tuna da ɗalibai na sakandare ma bin sa ake, bibiyarsa ake, da ka gama makaranta ana Allah Allah ka gama a ɗauke ka a baka aiki. Da cewa ake in kai digiri har gida da mota ake bayarwa. To tafiya ta tafiya, tafiya ta tafiya, saboda yanayin tattalin arziki da ƙaruwar jama'a da ake samu, sai ya kasance yau Allah ya kawo mu ma aikin ma sam baya samuwa. Kuma ga yaran ana ta yaye su kusan duk shekara, Wajen miliyan yara miliyan 1 ake fitarwa makarantu.
Kusan duk shekara ba?
To suna nan, kaga mutum ya yi karatu, babu aikin yi. Shi aikin yi abu ne da zai saman maka kuɗin da za ka riƙe kanka na yau da kullum, ka ci abinci, ka yi su abubuwa na rayuwa. Idan babu, rayuwar mutum ta samu matsala. To shine gwamnatin tarayya ta ce a canja shi ma haja karatun, a ƙaro ilimin sana'o'i, don idan yaro ka yaro sai ya ci riba biyu, ya gama karatu kuma sannan ya zo ya sami ilimin sana'a. Sai ka ga wani daga nan aka yi sa'a ya kama hanya kenan. To alhamdulillah, gaskiya an yayyaye yara. Ni akwai wani yaro ma da yake ban mamaki, wanda shi ma sana'a ce ya koya ya gama, alhamdulillah ya zo shi ma ya kafa nasa kasuwancin. Suna nan sun kakkafa nasu kasuwancin. Wasu ga ko ka ce musu masu zo su yi aikin gwamnati, ba za su yi ba. Gaskiya alhamdulillah an samu ci gaba ƙwarai da gaske.
To shi wannan sashi, kamar yadda bayanai suka gabata, wuri ne da hukuma da ke kula da kwalejojin kimiyya da fasaha ta ƙasa ta umarci kowace polytechnic ta keɓance domin al'umma ko kuma ɗalibai da suke zuwa makarantar su riƙa samun dama ta cin wannan gajiya. Shine na ce daga lokacin da aka fara zuwa yanzu, ƙididdiga na ma'aunin nasarar da aka samu a fagen, shi nake so wai kaɗan gaya.
Eh to ai kaga misali, duk shekara fa kana magana fa kamar yara 5,000 kake wa.
Kake wa training 5,000, wani kiwon kaji duk shekara 5,000, because za ga polytechnic fa kusan duk shekara muna yaye yara kamar 5,000. Eh, sannan banda za ka ga akwai wanda haka kawai za su zo a yan shaka tafi, su zo su ce sana'a kaza suke so a koya musu. Amma akalla a shekara 10 gaskiya an fi yaye yara, tunda ka gan banda dan break din COVID ɗin nan da aka dan samu. Kuma ina so in sanar da kai cewa kaga shi wuri idan ka kafa shi ba dole ne zai yi abin da ya kamata ba, sai a hankali a hankali Yau yake girma, yake karuwa, yake haɓaka.
yake girma.
To a gaskiya daga lokacin da aka kafa wannan wurin zuwa yanzu an koya wa yara sana'o'i sun fi dubu ɗari ruwa, zan ce sun fi 200,000, sana'o'i daban-daban, wasu ado da gyaran fuska, wasu kwamfuta suka koya lokacin ma ba kwamfuta din sosai, wasu an koya musu kwamfuta, wasu ɗaukar hoto, wasu kiwon kaji, wasu gine-gine, sana'o'i da yawa. Kasan ina so a san ita makarantar polytechnic a makaranta ce da take abubuwa da yawa. Idan ka je ɓangaren mu na School of Technology za ka ga ayyuka, wani wurin ma aka ce maka a Kano ne ake irin wannan abubuwan, za ka yi mamaki, gine-gine, gyaran mota. Muna da injina Fasaha.
abubuwan da suka shafi fasaha dai.
Muna da injinan gyaran mota wanda ake dora mota ɗin nan a sa ta a kwamfuta. Muna da injinan da gaskiya babu irinsu a cikin Kano ɗin nan, babu irinsu. Eh, muna da kayayyakin aiki. To za ka ga ɓangaren shi wannan ɓangaren namu na koyar da sana'a ai hantsi ne, ba department ɗin da baya shiga. Idan mun ga cewa a printing ne, yara suna son printing, za mu haɗa gwiwa da 'yan printing. Idan yaro gini yake so, sai mu haɗa gwiwa da 'yan gini. A gine-ginen nan muna su POP, su tile, su fenti da sauransu. So gaskiya ana abubuwa da yawa.
Na'am, to hakan yana nufin duk wanda ya shiga makarantar nan zai yi karatu ko ma a wanne sashe ne, ƙarshe sai ya shigo shi wannan entrepreneurship education.
Exactly, eh, shi kaga entrepreneurship ana yin sa a karance, a zo a fara koya ma, tunda course din entrepreneur kowa sai ya yi shi. To idan ka yi shi Ya zama wajibi, tilas ne.
ya zama wajibi.
Idan ka yi shi, to daga nan kuma sai a zo a ce to a ƙarshen gama jarabawa sai a ce kowa ya zaɓi sana'ar da yake so. Kasan yana da muhimmanci, kowane ɗan adam yana da sha'awarsa. To yawa, wani zai ce maka haka kawai namiji ne, sai ce maka shi make up yake so, sai a ƙyale shi.
mun sana'ar da ya
Eh, ana samu. Wani kuma in ya ga dama sai ya ce maka ɓangaren girki yake so, girke girke, namiji ne tsulum sai ya gan shi. Wata kuma sai ya ga macen sai ta ce maka a'a, ita ɓangaren fenti take so. To shikenan sai kawai sai a ƙyale shi sai a yi. In fact wannan sabon raktan da muka yi, a Dr. Kabiru Bello Dungurawa, kasan ya shekara guda, a gaskiya ya ba mu wurin goyon baya. Yanzu ma sosai, sosai kuwa, sosai kuwa.
Ana dai akwai haɗin kai na
Ina son gaba kaɗan za mu yi maganar abubuwan da muka bijiro da su. Kamar yadda na faɗa a baya, ita makaranta fa ba fa kawai ta tsaya sai wanda ya shigo ciki ba. A'a, makaranta kamata ya ta fita cikin al'umma ta yi nazarin matsaloli da suke faruwa da yawa, don ta kawo musu mafita.
don ta kawo musu
Kaga Kano gari ne na kasuwanci. Akwai rashin haɗin kai tsakanin 'yan kasuwa da 'yan boko. Wannan abu ne da yake da ɗaɗɗe. Za ka ji 'yan kasuwa in sun ga ɗan boko za ce a ɗan boko ne, 'yan boko in sun ga ɗan kasuwa. To yanzu akwai wani shiri da muke son yi na mu taimaka 'yan kasuwa mu. Kaga 'yan kasuwa muna buƙatar su, suna buƙatar 'yan bokan, suna Eh, akwai sababbin ilimi na kasuwanci da 'yan kasuwa dole ne su koyi su don su inganta kasuwancinsu.
Dole ana cuɗanyar juna.
Yanzu kasuwanci ya canja. To kaga mu muna da wannan ilimukan da za mu gaya musu, za mu taimaka musu da shi don su inganta sana'arsu. Su ma kuma misali yaranmu da suka gama kasuwanci, a suka gama karatu, zai kasance za su dinga taimaka mana wajen renon yaran nan. Yaro yana son ya je wurin ɓangaren sai da shaddoci, a ce a to ai muna da hulɗa da dangantaka da Mudassir, Alhaji Mudassir, Ya san polytechnic, akwai dangantaka, shikenan sai a tura yaran shi. Yanzu akwai certificate ma da muke so mu kirkiro, mun ma kirkiro, in Allah ya da za mu zo nan da ƙarshen wata su na gudanar da kasuwanci ne. Dan kasuwa ya sanya zai hulɗa da kwastoma, idan kai hulɗa da shi ka ji daɗi. Dan kasuwa ya zai ajiye bayanai, dan kasuwa ya zai tallata kayansa ta direct da kuma ta yin manhajar zamani ɗin nan, duk za mu koya musu. Sannan muna da ma wani clinic.
Ma'ana ba iya dai ɗalibai kawai ba.
Ba iya ɗalibai ba.
Yanzu har cikin gari al'umma su ma za su iya shigowa makarantar da cin gajiyar wannan.
Yawwa. Yanzu nan yanzu in yarka misali, muna da certificate ma nan gaba za mu tattauna, wanda misali na amare da 'yan mata da matan da ba su iya girki ba za su zo, za mu ba da lambar wayar mu, sai ka zo kawai sai a ce a yi kware-kwaren shiri ne na a koya wa yarinya girki ko yaro girki. In fact akwai abin da muke ce masa ma business clinic, kamar asibiti ne amma na 'yan kasuwa, business development clinic.
Wanda yake sabunta harkar kasuwanci.
Yawwa, yanzu misali akwai ɗan kasuwan da lauya yake nema ba yadda zai yi. Akwai ɗan kasuwar da kayansa yake tallata ba yadda zai yi, bai sani ba. To kawai clinic ɗin ka zo, lauya kake so, muna da lauyoyi, sai mu haɗa ka da su. Idan misali tallacen kayanka kake so ka yi a ciki da waje, sai mu gaya maka, mu taimaka maka. Idan misali account ɗinka ne kake so ka yi auditing haka a ƙarshen shekara ta zo, ko haraji, shawarwari, sai mu baka. Ko ka a rajistar kamfani kake so ka yi, sai mu baka. Za mu akwai ɓangaren ma business center, misali a kabilu ba su iya Hausa ba, kai da Hausa kake son kai tafin wasiƙa ko waye, to muna son mu buɗe wannan wurin don 'yan kasuwanmu su ƙaru.
To tun da ka ce abin naku ya shigo har ya fantsama cikin al'umma da damammaki da za su iya zuwa su ci gajiyar.
Na'am.
Cikin mutane akwai waɗanda su ma suna da nasu sana'o'in daban-daban, wasu sana'o'in ba sayarwa suke ba, sarrafawa ne, za su sarrafa ƙarfin su su yi wani abin kamar kanikawa, masu walda da sauransu, kuma suna da ƙwarewa a zahirance, amma kuma fa ba su da ilimi na boko.
Eh, babu.
To ta yaya za a iya shigo da su ma irin wannan su zama sun samu gajiyar ƙwarewa a cikin al'amarin, watakila harshe da ƙwarewa masu mallaka?
Na'am. Eh, to alhamdulillah, wannan dan uwa tambaya ce mai kyau. Shi ma yana cikin kundin tsare-tsaren da muka yi a nan ba da dadewa ba. Kasan muna da ma'aikata masu walda, masu kanikawa, masu POP da sauransu. Za ka ga sun yi karatun nan, amma tsarin karatun nan sai ya kasance ba shi da certificate. To already akwai abin da ake cewa Nigerian Skilled Qualification Framework. Yawa, wanda kawai tsari ne na darajanta sana'o'i. Kowane sana'o'i daraja darajarsa za ka yi masa, cewa wannan mai daraja ta ɗaya. Yanzu misali mai maka gyaran mota da mai mun gyaran mota, wanne ya fi wani ba mu sani ba. Duk dai sun iya yau ta fuska ƙwarewa.
Ta fuskar ƙwarewa.
To amma idan ta wannan tsarin ne aka shigo, aka gwada shi, aka duba shi, za a ce a mai daraja ta ɗaya ne. Zan ce a mai daraja ta ɗaya ne gyaran mota ta, a ai mai gyaran nan zai iya sa ma ya ce ni mai gyara ne mai daraja ta biyar. Yanzu misali a za ka ga kamfanika irin Dangote ɗin nan, wannan refinery da aka ce an buɗe, ai suna neman ma'aikata. Ya yanzu an ce ana ɗaukan ma'aikata, amma yanzu mai plumber ɗan Kano ba zai samu shiga nan wurin ba. Dalili, ba shi da wannan takardar. Wani plumber ne gogagge amma bai ba shi da takardar.
Bai da takarda da ta nuna ƙwarewarsa a zahirance.
Exactly. To wannan abin da muke so mu shigo da shi, a plumber zai zo, za a bi a grading din abin nan ɗinsa a mataki.
A ƙara inganta aikin.
Eh, yawa, in aka yi dama shekara ɗaya ne, wani shekara 2, wani shekara ɗaya da rabi, ana bi ana duba shi, ana gani, ana documenting. To shikenan sai a ce eh, an sa ka a daraja ta ɗaya. To wannan certificate din idan ya ɗauke shi, duk inda ya je zai nemi aiki, kai ya ma fi ma na bokon ma daraja ma.
To.
Eh, har ƙasashen waje. Yanzu Dubai ai zaka ga da Saudi Arabia kwanakin baya ana ce ana neman magina. To ai maginan me ake nema? Wannan takardar, ai wannan NSQ ɗin nan.
Duk maginin da zai zo ba zai zo da baki ya ce ni ƙwararren magini ba ne, sai dai ya nuna shaidar ƙwarewa.
Yauwa, ya nuna shaida. Yauwa, kuma mai gyaran AC ne na offices kake yi, ana buƙatar aikinka amma baka da takarda, da ka nuna wannan takardar za a ɗauke ka. Ka san ɗan uwa, akwai ƙasashe irin su Egypt, su India, su Philippines, ai su mutane suke fitarwa.
Export inda ake cewa kai kana fitar da riɗi da waye da fetur, to su mutane suke fitarwa. Misali, skill center za a zo a koya wa yara sana'o'i ko masu sana'o'i, shikenan sai a grading ɗinsa, a ba su wannan framework certificate din, shikenan sai ya fita ƙasar waje. Yanzu misali a ce Kano mun fitar da mutum 1000, mutum 1000n nan suna can ƙasashen waje, Laraba suna aiki ko ƙasashen Turawa, shikenan kaga duk shekara kuɗaɗe za su dinga turowa gida, sai kaga biliyoyi suna samu, sai ga arziki ya haɓaka.
To misali waɗanda sun yi karatu amma a wasu makarantun daban, kuma su a har suka gama karatun babu wannan tsari na sashen koyon sana'o'i, sun gama kuma yanzu ba su da aikin yi. Akwai yiwuwar su zo su nemi damar su shigo wannan sashi na wannan makarantar kwaleji kuma a koyar da su sana'o'in dogaro da kai?
Ƙwarai kuwa ɗan uwa, ai a buɗe wurin me yake. Yanzu kaga muna so mu kirkiro, kwanan nan za mu fito da certificate na kyankyasa, a koya mutane dabarun kyankyasa. Ka san kaji sun yi karanci.
Kyankyasar kaji?
Eh, kajin sun yi karanci, kuma abin haushi, abin bakin ciki, wannan abin ya neman ciwo, Kano ta ci baya. Kano da shekara 40, 50 muna kyankyasar kaji. Yanzu sai kasance Kano ce ta dogara sai dai Ibadan, sai Jos, sai Lagos za a kawo kaji. Kuma wani labari da muke ji, kajin ma mu da ake ba mu ba masu ingancin ake ba mu ba.
Na'am. Akwai ma masu inganci, akwai marasa inganci sosai.
Eh, sun yi yanzu idan ka yi abu ko ƙasashen waje ne mai kyan, ai a ƙasa a wurin su suke ajewa. Zan wanda yake za ga dai na siyarwa sai a sai da shi. To a kan don a yi maganin wannan matsalolin, a Polytechnic ba da daɗewa ba za ta fara koyarwa ta yadda ake kyankyasa. Kuma abu ne a karance, a bayyane, a aikace, mutum ya koyi ya zai kyankyashi kaji, ya zai kyankyashi zabo, ya zai kyankyashi ɗawisu, ya zai kyankyashi tsuntsaye da yawa. Sannan kuma muna da hanya da wani kamfani da muka haɗa gwiwa na 'yan ƙasa ne. Duk wanda yake son siyan incubator 'yar ƙarama ta gida mai cin 100, sai ya zo sai a yi masa hanya, sai ya siya, a koya masa. Kaga idan aka yi wannan, a ce mutane guntu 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 kowa ya iya kyankyasa, to sai ka ga abin da muke cewa supply na kajin sai ka ga ya karu.
Sai ya wadatu.
Eh, wadatu, sai a rage dogaro da irin waje jihohin waje da ake shigo da su, wanda ba a san su ba.
Waɗanda ake shigo da su.
Sannan akwai wani loan da yanzu aka shigo da shi, babban bankin Najeriya, tallafi. Ka san COVID ɗin nan mutane sun sha wahala ta tattalin arziki, gwamnatoci duk sun zo, ba ma Najeriya ba, a duniya za ga ana ta tallafawa al'umma.
Al'umma saboda yadda tattalin arzikin ya jijjiga ba.
Ya exactly, ya jijjiga su. To akwai wani bashi da aka fito da shi a Disamban nan da ta wuce, aka fito da shi na Central Bank. Ana jin ba a daɗe da fara yinsa ba. To mu mun samu labari, akwai course da muka je da shi rakta a Abuja, an mana bayaninsa. A tsari ne da duk wanda ya gama jami'a ko ya gama polytechnic sai ya yi rijista, amma dole sai ya zo ya koyi wannan sana'o'in da ake koya, sai yana da certificate Na entrepreneurship, yawwa.
Sai ya yi entrepreneurship.
Mu akan haka yanzu mun shirya tsaf, za ma mu zo gidan rediyo mu sanar da mutane a ƙarshen watan nan za mu fara. Kowane ɗalibi wanda ya gama digiri ya zo Kano State Polytechnic, za mu yi masa na training na sati, ya ɗauki sana'ar. Akwai sana'o'in da su suke so, za mu nuna musu ga sana'o'i kaza ne, ka zaɓa. To idan ka zaɓa, za mu yi maka, mu nuna maka link ɗin da za ka tura takardunka. Idan ka tura takardun naka, Central Bank za ta iya baka bashi kama naira miliyan 5 har zuwa naira miliyan 25 idan kana da kamfani. Idan kuma mutum ne, miliyan 5 za a bashi. Gaskiya ina kira ga mutanen Kano, musamman wanda suka gama jami'a daga shekara 1 zuwa 7, kar mutum ya shekara 7, da Allah da mun fara wannan abin a zo a ci moriyar wannan abin, saboda za ga wannan abubuwan suna zuwa ana
Daga cikin dai ka'idojin samun shi kansa wannan tallafi na CBN, dole sai ka samu wannan shaida takarda ta certificate.
Sai kana da Sai kana da certificate na entrepreneurship kuma na polytechnic ko jami'a. Eh, dole sai kana da wannan abin. To kaga mu da yake mun yi nisa, mun daɗe muna wannan abin, to.
To muna kwaɗaitawa a 'yan Kano da suka gama digiri, maza da mata, su zo su yi wannan training din, kuma za mu yi guiding ɗinsu ya za a yi su tura certificate ɗinsu da kuma ka'idojin da ake cikewa.
To mafi yawanci waɗanda suke kammala irin wannan karatu a manyan makarantu sun fi son su zauna a ɗauke su aiki a ofis mai AC da mota tana tuka su da sauransu. Me za ka kwaɗaitar da su cewar tasirin sana'o'in, watakil ingancinsa ga rayuwarsu ya ma fi na wata wakil waɗansu da suke yin aiki a ofis ɗin? Me za ka iya faɗa musu da zai ƙara musu ƙwarin gwiwa watakil don shigowa su koyi sana'a?
Ƙwarai ƙwarai kuwa, ɗan uwa, ai shi aiki, ai ka zama mai ɗaukar aiki ya fi ka ce kai ɗaukaka aiki ake. Dalili, kaga shi aikin gwamnati ko na kamfani sunansa bashi, albashi, ka jira sai wata yayi shikenan, haka za ka yi ta zama kullum. Tsarin rayuwarka, idan ka tashi daga gida ka taho ka zauna, ka yi aiki ka koma gida, ka yi aiki ka koma gida, shikenan ana tafiya. Kullum lissafin wata kake yi, kullum yau wata ya cika, yau wata ya kare, yau wata ya kare. Kuma za ka ga duk rayuwarka ta ta'allaka ne akan wannan albashin. A shi za ka so ka gina gida, a shi za ka so ka yi mota, a shi za ka taimaki yan uwa, a shi wai ake so ma ka dan ajiye wani abu. Amma ita sana'a, sana'o'i akwai damammaki da yawa. Misali, wanda ya koyi aikin noma, kiwon kaji, kiwon dabbobi, kiwon shanu, da wasu kaji ma da na ga ana yi na maja, su ma ana samu. Da shi kamfanin da za mu yi haɗin gwiwa mai kyankyasan nan yake ban labari, shi injiniyan wurin ya ce akwai wani, wato kaji abin nan tantabaru ne ƙaure guda huɗu ya kyankyashe. Allah ya taimake shi sai ya je ya samo kwan, ya zo ya kyankyashe su aure guda huɗu. Wannan auren guda huɗu da ya sayar da su ya samu kuɗin da ya tafi aikin umara.
Ikon Allah.
Eh, to ka gaya mun.
Tantabaru?
Eh, tantabaru irin na ado na tura na gayu ɗin nan. Ka san akwai wasu tantabaru da za ne masu gashi wanda suke na ado ne masu kyau, ba irin namu ba, na ƙasashen waje ne. To irin su ka san suna tsada, wani auren sa ma sai ka ji 50,000, 100,000, su jimuna, su ɗawisu. To wannan sana'ar kawai.
Su ma in ya samu kwansu ya
Eh, ka kyankyashe ka samo su, zaka ga kuɗi ne mai yawa ake samu. Sannan zaka ga ita harkar kasuwanci harka ce ai a addinin musulunci ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da Qur'ani ma ya gaya mana, ya ce a halallahu bai'a, Allah ya halatta kasuwanci. Annabi ma ya ce mu fita mu je mu nemi arziki a ko'ina a duniya. Saboda haka shi sana'a, ka riƙe sana'a ya fi aikin gwamnati. Dalili, akwai damammaki suna nan a ƙasa, kawai neman su ne ba a yi ba. Gashi nan za ga 'yan kasuwa, ba Allah na tuba, Alhaji Aliko Dangote, idan aikin gwamnati yake yi zai yi fice a ce shine ya fi kowa kuɗi bakin fata, ko kuma misali Alhaji Abdulsamadu ko su Awwalin Rano ko waye, da karatu suka yi da fa kenan suna nan zaune. So za ka ga gaskiya sana'a tana da amfani. Ba mu ce kar a yi aikin gwamnati ba. Aikin gwamnati ana buƙatar sa, ana buƙatar mutum ya aikin gwamnati, ya aikin banki, ya yi wasu sana'o'i. Amma abinda muke so mu sanar da yara yanzu babu, saboda kaga wannan COVID ɗin nan da matsalolin tattalin arziki da ake ciki, a gwamnatoci ba su da ƙarfin ɗauka aiki saboda kuɗaɗen da suke samu ya ragu. Su kuma kamfanoni saboda rashin kuɗi akwai matsaloli, ba sa iya ɗauka aiki. Za ka ga a Najeriya ƙasa ce da take an santa a duniya wajen ƙananan sana'o'i, ana samun arziki, ana samun abubuwa a ƙananan sana'o'i. Saboda haka ɗalibanmu da suke jami'o'i, da suke polytechnic suke karatu, ina sanar da su a kar su dogara ga aiki na gwamnati.
Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubuto saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Kazalika za ku iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a shafin Facebook. Kafin mu dora, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. A yau dai shirin yana ci gaba da yin duba ga makomar matasa, musamman ma waɗanda suke kammala Makarantu na jami'o'i ko manyan makarantun gaba da sakandare ƙarshe babu madogara ko aikin yi. Duba ga irin matakai da mahukunta suka fara ɗauka, musamman a makarantu irin su kwalejojin kimiyya da fasaha, domin samar da sashe na koyar da sana'o'in dogaro da kai, wanda muke tattaunawa da bakonmu Dr. Gazali Ado, daraktan sashen koyar da sana'o'in a makarantar kimiyya da fasaha ta Kano State Polytechnic. Kafin tafiyar mu hutar rabin lokaci, Dakta, ka fayyace mana tasiri da ke cikin koyon sana'o'in nan da mayar da hankali gare su, musamman la'akari da halin da ake ciki cewar gwamnati ba za ta iya wadatar da al'umma da ake yayewa a makarantu wajen ba su ayyukan yin nan ba. To har wa yau dai a fage na ɗaukar karatun kansa akwai batu na JAMB. Jarabawar JAMB wadda ɗalibai da yawa suna zuwa su ce za su yi ta, kuma ita ce za ta zama kamar tsani gare su na samun guraben karatu a cikin irin waɗannan manyan makarantu. Kuma sai kaga an samu akasi, ɗalibai da yawa a shekaru da yawa suna ta rubutawa babu sa'ar da za su, suna ta kuma ci gaba da zaunawa a gida sakamakon ba a ci JAMB ba. Menene mafitar da za ku lalubo akan wannan al'amari?
Eh, ka san dan uwa, a bara yaranmu sun sha kashi. An samu faɗuwa sosai a JAMB ɗin nan, an faɗi kaca-kaca, wanda kuma ya janyo yaranmu sun rasa gurbi na makarantu a jami'o'i da na gaba da na kusa da jami'o'i, tertiary institutions. Yaranmu ba su ci gaba. Kuma ba ma wannan kadai ba, yaro ya zana jarabawa bai ci ba, bai samu makaranta ba, shikenan sai baɗi. To fa kaga shikenan sai zaman banza, shikenan sai rashin aikin yi, sai mutuwar zuciya. Idan iyaye ba su dage ba, ba su kula da yaro ba, shikenan sai ga yaro ya shiga wata hanya daban. To akan wannan gaskiya shi director ya kira mu aka yi meeting.
Har ma meeting kun taɓa yi akan wannan?
Eh, ƙwarai kuwa, zama sosai aka yi, zama sosai aka yi. Shi ya ma jagoranta, ya ce to santan nan ya yi challenging ɗinmu mu fito da ya za a yi. To aka zauna aka yi meeting, muka ce eh, mun yi bincike mun gano a dalilin da yasa yaran mu suke faɗuwa jarabawoyin nan suna da yawa. Na ɗaya, kaga akwai rashin shiri, tunda kaga ita dama JAMB ɗin wani zai yi lissafi, maths, English, sciences ɗin, commercial, technical da sauransu. To za ga wasu yaran ba su nuna ba, akwai abubuwan da suke ba a koya musu ba sosai, tunda kaga ai shi malami a makaranta ba komai 100% ake cewa shi abin nan kundin karatun ba. To akwai wannan matsala, za ga wasu ba su gama covering din abubuwansu ba. Sannan banda covering, ita ai wannan jarabawar kasan CBT ce, da kwamfuta ake yin ta. Kuma Allah na tuba dan uwa, idan ka karanta ka kasa ɗalibai da za su zana jarabawar nan gida 100, na tabbata kashi 70 ba su taɓa sanin kwamfuta ba, su taɓa taɓa ta ba. Wani in ka bashi kwamfuta ka ce kunna ta, ba zai ma iya kunna ta.
Aiki ne a wurin.
Eh, aiki ne a wurinsa. To kaga ka ce ya kunna ta ya buɗe, sannan in ma ka iya kunna kwamfutar, misali kana da ƙoƙarin ka iya kunna kwamfutar, to ai kuma ita CBT jarabawar baka iya zana ta ba. A ce ko mu yanzu a ce kawai zo ka zauna a buɗe ma kwamfuta ka ansa jaraba da ita, kaga ita ma matsala ce. To wannan shi ma Eh, ka sarrafa ka ansa.
Hanyar da zaka bi ka sarrafa ta.
Sannan banda nan, ina so in sanar da masu saurare cewa ita wannan jaraba da ake ba yaran ai lokaci ake mata. A ce misali question 100 ne ko 300, sai a ce awa kaza. To kaga dole sai a ce kowace question minti kaza ya kamata. Idan ka wuce minti 1 ko ka haura minti 2 a kowace question, to sai gaba za ka iya
ansa su gaba ɗaya, lokaci zai ƙare.
Yawwa, to kaga akwai abin da ake ce masa time management. Dole sai an gaya wa yaro ya zai alkinta, ririta Ririta lokacinsa, da ya ga abin da bai iya ba ya tsallake shi, ya je ya fara wanda ya iya, ya gama, ya zo ya ƙarasa wasu.
Kula da tattalin lokaci.
To waɗannan abubuwa su muka duba muka su ne matsaloli. A yanzu Polytechnic ta Kano ta shirya tsaf. Muna sanar da iyayen yara in Allah ya yarda nan da sati ɗaya za mu gabatar da shiri na musamman na horar da yara. Kala biyu ne. Akwai horon da za a yi, malamai suna nan, muna da gogaggun malamai, daktoci Wanda suka san abubuwa, su koya wa yara lissafi, su koya yara turanci, su koya yara duk wannan subject din, a yi revision, a biye. In aka yi, yaro yana da tambaya, a yi masa. Yaro yana da matsala, ka san akwai wata matsalan ma da ba za a iya koya maka ita ba sai ka nemi wanda yake ya goge, irin su physics nan, irin su maths nan, su accounting, economics. To muna da malamai. Idan aka gama koya yara wannan, to kuma muna da ɗaya ajin da muka ware na koyar da kwamfuta na CBT. Kaga anan yaron da bai taba koyar kwamfuta, bai taba ganin ta ba, za mu zo a tunda ka san polytechnic muna da kwamfutoci da yawa. Banda kwamfutoci da yawa, ka san muna da bangare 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 a polytechnic. Muna da School of Management Studies, muna da School of Technology, muna da School of General Studies, muna da School of Rural and Environment and Entrepreneurship Studies, Tarano kenan, muna da Tagwarzo School of Environmental. To mun kasa, muna ma da staff school. To Allah ya san ko yara 5,000 ne ko 10 a Kano, za mu iya ɗiba su mu koya musu, tunda muna da ajujuwa, muna da facilities, muna da kwamfutoci, muna da kuma gogaggun malamai.
Turanci abin da kuke cewa capacity.
Eh, capacity, kwarai kuwa. Kuma ina so in sanar da iyaye cewa akwai wurare ƙanana ƙanana, kar ka kai ɗanka ma inda ko yarka inda ba security. Amma mu nan da security da masu gadi da malamai da kayan aiki, za mu zauna sati 6 ko 7 a koya wa yara, a yi guiding ɗinsu, a koya musu kwamfuta. In aka koya musu kwamfuta, ko yaro bai san iya kwamfuta ba ya zo, in aka koya masa. Sannan akwai software da muke siya daga JAMB wanda duk tambayoyin ne, sai kawai yaro sai ya zama kamar ɗakin jarabawa yake, sai a gwada masa, sai ya ansa tambayoyin. Sannan mu koya masa, a ba haka ake ba, kaza za ka yi, kar ka ɓata lokaci. Kaga a wannan lokacin kafin JAMB ɗin ta zo, yaro ya samu horo. Kawai JAMB ba za ta tsorata shi ba. Da yadda Allah yaran mu za su ci.
To shi ma wannan akwai shaidar kwarewa ko certificate da ake bayarwa ga duk yaron da ya zo yi koyi wannan?
Eh, kwarai kuwa, kwarai kuwa. Kaga dai za mu akwai notes ma da muka tanada, za mu dan ba yara yan abin nan notes na lecture JAMB din, za mu dan ba yaro dan certificate, za mu kuma ba wa yaro abin da ake cewa monitor. Ko ka gama din ka tafi, za mu dan dinga bibiyar yaro, tunda ka san akwai forms da za mu siyar da yaro zai cike, ya sa lambarsa, uban yaro ya sa lambarsa da adireshinsa. To muna da abin nan kamar layi, mun ware mutane na customer care. Yau bari mu kira wane mu ji me yake ciki, ko mu kira baban wane mu ji ya yaro yake ciki, ko kuma su su kira mu, akwai matsala kaza da Allah a taimaka mana, muna da matsala nan, muna son kaza, muna son kaza.
To waɗanda su kuma ba JAMB ɗin suke so watakila su samu ilimi akan yadda za su ƙara rubuta ta ba, kawai tunda sun gaji da rubutawa, watakila duk shekara ba sa'a, kawai sun gwammace gara su zo su koyi sana'a, su kuma fa irin waɗannan?
Su ma yanzu ai ka san shi wannan sabon raktan ya zo da wasu tsare-tsare. A cikin kudurorinsa akwai abin da ake ce masa synergy, haɗin kai da masu ruwa da tsaki. Yanzu mun buɗe ƙofar polytechnic, mun buɗe ƙofar ta, mutum ya saki jikinsa, ko ya zo directly office ɗinmu da yake kan titin Sheikh Jafar, ko kuma ya kira lambar wayanmu. A sana'a ce yake son koya, ko za a koya ɗansa ko ‘yarsa, ya zo za mu koya masa. Saboda kaga yanzu ma akwai wanda suke son dasi, akwai wani ɗan training da zamu yi na 'yan waje. Muna ta tara mutanen, duk suna ta rubuto, suna siyan form, ana zuwa. To zuwa lokaci sai a yi musu. Kofar polytechnic a buɗe take, ko ɗan kasuwa ne kai, ko makaranta ka gama, ga certificates nan. Ai kuma mun taba ku dan uwa Rano. Akwai ka san gidajen rediyo, alhamdulillah Allah ya albarkaci Kano da gidajen rediyo. Kuma akwai ma'aikatan da zaka ga ba harkar jarida suka karanta ba. To nan da ƙarshen watan nan za mu fito da professional certificate in mass communication. Mun shirya tsaf, kuma ina so in sanar da mutane akan aikin jarida yana nan, za mu fara shi.
ita certificate na shaidar kwarewa
Mun ɗebi malamai, mun yi kuma tsara kundi mai kyau na karatu. Sannan ina son in sanar da mutane cewa fa shi certificate din makaranta suna ya tara. Akwai certificate din da duk inda ka je, Kano State Polytechnic certificate ɗinta an yadda da shi, yana da daraja, yana da kima. Ina kwaɗaita mu wanda suke aikin jarida Su zo da mun buɗe, su tsinci wannan damar, su zo su inganta aikinsu. A banda nan ma kuma akwai certificate da muke cewa agribusiness, shi ma mun buɗe wa 'yan gari su zo, certificate na kaji, na abincin dabbobi ma.
Fannin noma dai.
Eh, fannin noma. Eh, ka san ai dan uwa, matsalar da muke da ita a kiwo na dabbobi rashin abinci ne. Yanzu idan kana da tinkiyarka ko ka turke ragonka na sallah, babu inda zaka je ka sayi abinci na zamani ka bashi, babu, sai dai harawa ce, sai dusa ce. To yanzu polytechnic muna so mu kawo a wani course certificate da za a koya kowa hada abincin dabbobi da feeding din ma.
Da kansa ya ringa hada
Eh, da kanka ka hada abincin dabbobi kuma ka ba wa dabba ka. Eh, sannan a koya maka ma ciyar da dabba. Ai dabba ba koyaushe ake ciyar da ita ba. Ka san akwai dabba yanzu kana bata abinci misali ka zube ta ci ta koshi, ta kashi, ta ci ta koshi. Ka san Allah ya yi dabbobi suna yin wannan tikan nan da suke. Ya kamata dabba ka bata lokaci in ta ci abinci, ka bata lokacin da za ta yi tuƙa, ta taune shi, ya narke, ya shiga jikinta. To idan kana ta zuba mata abincin ba ta da lokacin tukar, shikenan za ga abincin ma ba zai mata amfani ba. Eh, to duk wannan abubuwan muna da shi.
To yanzu shi kansa dai wannan tsari gaba ɗaya, wannan sashi ma a dunkule ka cokan, kamar yadda ka faɗa, hukuma da take kula da waɗannan kwalejojin kimiyya da fasaha ta umarci a fito da shi don sauƙaƙawa da samar da hanyoyin dogaro da kai ga Ya batun kuɗi?
Kwarai ƙwarai kuwa. To kuɗi dama kaga abu biyu za a duba. Mu ta ɓangaren mu dole akwai hidima da za ka yi. Yanzu misali idan za ka yi wannan abin training na JAMB software din, sai ka je ka siye shi, kuma wajen ana sai da shi wajen 2,000. Ban sani ba na nawa za a sai da shi. Kowace kwamfuta sai ka sa mata, ka sa mata, ka sa mata software. Kaga ka biya malaman, ka sai ka gyara kwamfutocin, kai servicing ɗinsu, ka sai mai, ka sai waye. Akwai dai yar hidima ta ɓangaren mu kenan. Ta ɓangaren mutane kuma wannan abun dole ne, yana da mahimmanci, amma dole a sauƙaƙa. Abu ne na taimako na yi wa kai. Mun tsara duk kwasa-kwasanmu da abubuwanmu, mun yi la'akari da yau da ake ciki. Abu ne sai an yi shi amma ba kuɗi. Duk abubuwanmu da muke mun sauƙaƙa su yadda kowa zai iya samun wannan dama. A kan wannan gabar ma nake kira da masu hannu da shuni da 'yan siyasa da gwamnati, idan muka fito da wannan JAMB ɗin, da Allah akwai yara marasa ƙarfi, iyayensu ba za su iya ba, su zo su tallafa musu a ɗebi yara. Kaga yanzu kamar ranan nan ma ai za mu yi a wajen Rano, don a makarantar mu da take Rano Rural, mi taimaka wa ƙananan hukumomin Bunkure, Rano, Kibiya, Garko, Sumaila da suke nan lokan. Saboda haka ina kira ga 'yan kasuwa da masu hannu da shuni su haɗa gwiwa da mu, musamman irin harkar empowerment nan. Muna da trainings iri-iri da za a yi wa matasa. To da Allah
su kafin su masu hannu da shunin, su al'umma a karan kansu abin ba zai gagare su ba dai da akwai sauƙin da
ba zai ba, in Allah ya yarda. Mun yi tanadin da ba zai gagari al'umma ba in Allah ya so ya yarda. Eh.
To kafin mu je ga sakonnin SMS, ma'ana waɗanda masu sauraro suke aikowa, menene muhimmin sako wanda watakila baka faɗa ba a cikin tattaunawa da muke da ya kamata a ce sun sani, tunda yanzu za mu fara shiga fagen tattaunawa da za ka Amsoshin tambayoyi masu sauraro?
Yawa. Eh, ni abinda nake so sakona ga gwamnati ne. Wa an shiga COVID ɗin nan, har yanzu duniya bata tashi bata, duk da mu dai bai shafe mu ba wannan ciwon directly, amma dai ya taba mu a fakaice.
Motsin yadda ya shafi tattalin arziki ya shafe mu.
Yawa, ya shafe mu. Ina son gwamnatin jiha ita ma ta shigo ta yi tsari a haɗa gwiwa da makarantu don tallafawa yara. Muna yaye yaran nan, ana koya musu sana'o'i.
To daman gwamnati ai ita ce ta yi tsarin wannan samar da shi kansa wannan sashi ƙarƙashin
Eh, amma gwamnati abin nufi, a kaga yanzu ba na yi maganar Central Bank, ita ma ga kuɗaɗe rance da take bayarwa ba. To ina kira ita ma gwamnatin Kano da 'yan majalisu na jiha, na tarayya, su ware wani scheme su ma wanda Eh, ƙwarai ko, 'yan siyasa a dinga taimakawa da kuɗaɗen nan.
masu mulkin siyasa dai.
Ba wai babban bankin tarayya ba ne, a'a, ita ma gwamnatin, yaro ya gama an gani da gaske ne An masa yana so to a fito da wani tsari da za a dinga ba su rance, ko ma ba a ba su rancen ba, a dinga tsaya musu dan a ba su
Wai shi kamar wancan tallafi da ka faɗa CBN ta fara fito da shi.
Na'am.
Ku makaranta ku ne za ku yi wa ɗalibin da duk ya zo ya samu certificate a wurin ku guarantor ko a'a?
A'a.
Kawai dai certificate
Mu taimaka za mu, za mu ba da certificate ne mu, sannan kuma mu ba shi ƙarin bayani. Kaga ai Yawa, ai bayanin yana da kyau.
Na hanyar da zai biya ne. Amma ba ku za ku yi wa ɗalibi
A'a, ba mu za mu ba. Banki akwai dama, ai already ita CBN ta ware bankin da yake shi zai kamar zama guarantor. Za mu nuna maka bankin, sai ka je. In ka je, su za su karɓi takardunka, sai su tantance. In aka duba, to su za su yi maka guarantor, ba polytechnic ba. Mu kawai horarwa kawai za mu bayar da taimakawa kuma mutum ya mika takardunsa.
To Hassan, mai sakonnin masu sauraro suke cewa ne zuwa yanzu?
To wannan ce, salam, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah tambaya ta ga babban bako, wanda bai kai matakin karatun da ake magana a kai ba, babu shi kenan a cikin waɗanda za su nemi bashin a Central Bank da za su bayar kenan? Sako daga Malam Hassan Sani Mai Nage.
Eh, ai kaga shi bashin sai aka ware shi sahu sahu. An yi ai kwanakin baya an yi wanda yake na kowa da kowa, irin na NIRSAL ɗin nan, kowa ya ta shiga, kowa ya ta shiga. To wannan kuma sai kware kware ne, sai aka ware shi iya wanda suke sun yi digiri ne ko HND su aka ware, ba ma masu NCE ko diploma ba, a'a, digiri da HND su aka ba su ma din kuma sai wanda yake bai fi shekara 7 da gamawa ba.
To sako na gaba.
Wannan ya salamu dan uwa, wai abin tambaya, idan su sun shige wa mutum ya samu kuɗin, ba su da wani kaso a ciki ko suna da wani kaso? Sako daga Hassan Adamu dan masana.
To kaga ai bai ji
Mu sai dai kai mana addu'a, sai dai kai polytechnic addu'a. Ba mu da wani kaso, kuma ina so in
Kuma ba ku za ku shige wa mutum gaba ya samu ba.
Mu taimakawa zami. Mu muna ɗaya daga cikin ƙa'idojin da aka shimfiɗa, sai ka zo wurinmu, sai mun maka horarwa, mu baka certificate ɗin nan namu, da shi za ka yi amfani. Kuma za a ɗaga maka, na manta in ce, za a ɗaga maka kafa na wani lokaci kafin ka biya bashin.
Akwai Shamsu Umar Bakanike Dambata da ya ce yana tambaya ga babban bako, wace irin bibiya kuke yi lokacin da kuka yayi ɗalibanku da kuka koya musu sana'o'i domin ganin suna yin wannan sana'a ba su watsar da ita ba?
Kaga ni ina so in sanar da shi, kafin in zama director entrepreneurship, malamin course din entrepreneurship ne. Duk ɗalibai na idan na koya musu, ina ƙoƙari in san suwaye suke sana'a kaza, in ji sana'ar da kake yi. Wasu ɗaliban suna da sana'a, ana samun sa'a, wasu kuma ba su da ita. To ina ƙoƙari abin da nake tun ina koyarwa aji, zan bi ka in je in ga sana'ar da kake, in baka shawarwari, tunda ni ma ɗan kasuwa ne, na yi kasuwanci, ba ina kuma kasuwancin ba karantarwa kawai nake ba. Abinda muke hanyar bibiyar da muke mutanen da muka koya wa, dama akwai form. To a form ɗin nan za mu tambayi lambar gidanka, za mu tambayi lambar wayarka da sauransu. To ta lambar wayan nan, ta nan muke bibiyar mutum, mu kira ka, mu ji wani hali kake ciki.
Na'am. To sako na gaba sun.
To wannan ya ce, assalamu alaikum, yaushe za a fara sai da fom na agric business, kuma karatun da yaushe za a dinga yi? Aliyu M Ahmad, Allah ya taimaka.
Yawwa, wannan insha Allah ƙarshen watan nan za a fara sai da forms ɗin nan, kuma za mu zo wannan gidan rediyo mai albarka mu sanar da kuma za mu yi ma amfani da postoci da irin handbills ɗin nan mu sanar da mutane saboda mahimmancinsa, don kowa ya ci gajiya karatun. Mun san kowa yana da sana'a da aikin yi, mun mai da shi Asabar da Lahadi ne gaskiya, Asabar da Lahadi, don kare zama ya takura mutane.
An takure To sako na gaba.
Wannan ce, salam, ina muku fatan alheri. To wannan ya ce wai shi ya gama School of Management a 2010, ya ce shi ma zai iya applying?
Idan 2010, a'a, idan shi wannan shirin Central Bank ne na entrepreneurship, ka'idarsa shine kar ka wuce shekara 7 da gama bautar ƙasarka. Idan ka wuce shekara 7 baka ciki. Amma ina sanar da shi
ya zo ƙasa da shekara 7.
Eh, ƙasa da shekara 7, har shekara 7 ma, daga 7 zuwa ƙasa. Yawwa, da ina sanar da shi wannan mai tambayar, ai ba wannan ne, akwai damammaki. Damammaki suna nan, ya zo wurinmu, Ya same mu, akwai ma'aikatanmu, ya faɗi mu fa duk irin training ɗin da kake so. Ko gida ma muna da mako training ɗin da gidanka za mu zo mu koya ma. Kamar yanzu ɗan kasuwa.
Ba ma mutum sai ya sha wahala ya je makaranta.
Har tafi da gidanka. Akwai malaman da kawai zaka buga, za sai mu buga ma mu ce, "Alhaji, ka shirya? Lacca ƙarfe kaza ce." In a kasuwa ne, in a ofis ne, akwai 'yan kasuwanmu da ba su iya turanci ba da sauransu. Don Allah dama ce, za mu iya zuwa har ofis mu koya maka, ko da safe, ko da rana, ko da dare, duk lokacin da kake so. It's flexible, abin da bature yake cewa.
Muhammad Abba PA a shafin Facebook ya ce, don Allah yaushe ne za a buɗe ɓangaren HND Mascom?
A HND Mascom ana nan ana ta shirye-shirye. Ka san dama sai an cika ka'idoji na NBTE. A Polytechnic tana nan tana yi, in Allah ya ba da dadewa ba za a fara HND Mascom insha Allah.
Na'am. To Hassan, akwai wani saƙon daga.
Wani ce, ni tambaya ta shine na gama makarantar polytechnic tun 2017, amma certificate din entrepreneur nina ya bata, kuma na ji amfanin an faɗi amfaninsa. Yaya za a kenan, Zahraddeen Usman?
Ya zo ya same mu, ya zo makaranta, ni ya zo wurina, ya ce ya zo wurin darakta ga matsalar san Allah yadda za a fita samun mafita.
Shafi'u Haruna a shafin Facebook ya ce, kamar yadda babban bako ka faɗa maganar kyankyasar kaji da sauran tsuntsaye, ni na sa an haɗa min wannan abin kyankyasar, wato incubator, amma ban fara kyankyasar ba saboda tsadar kwan kajin. Wace shawara babban bako zai bani?
Eh, akwai abin da ake shi ya yi ƙoƙari. A za ga wasu gidajen gonan kajin na suke samu parent stock ɗin da muke faɗa, ka samu ka haɗa naka kajin, mace da namijin, ko maja ɗin, wannan fararen broilers. Ka san broilers ma su ma ana akwai mata a cikinsu ana tsitsinta. Akwai wani abu, ka zo, ni abin da nake so ka zo ka karɓi ilimin a gaya maka. Broilers ɗin ma akwai yadda ake a mai da su su dinga yin kwai. A wannan su ma akwai yadda ake a mai da su kwansu a kyankyashe shi. Su wannan da ake jajayen nan masu kwai, akwai dabarar da ake musu kwansu ya zama fertilize, za a iya kyankyashe shi. Sannan akwai namun Hausa maja ɗin nan. Sannan akwai wani kiwon zabo ma, wani tsari da ake idan aka yi musu ɗaki, ruwa ne ake sa yana ɗan ɗigan musu. To idan ruwan yana ɗigan musu, za su dinga jin kamar damuna ne, ga kuma ciyawa, za su dinga maka kwai. Duk mun tanaji wannan tsare-tsaren da Allah in ya samu lokaci ya shigo.
Na'am. To ma sauraro, ai mana afuwa, lokacin da aka ɗebar mana fa ya riga ya ƙare. Akwai tarin tambayoyi, dakta. Sai dai wata nan gaba in dama ta samu a sake ganawa da masu sauraro.
To, muna masha Allah. Alhamdulillah.
Shirin na Barka da Hantsi kuka saurara da muka yi duba yau ga wato makomar matasa da suke kammala karatu a jami'o'i ko kuma manyan makarantun gaba da sakandare amma babu madogara ko aikin yi. Mun ji kaɗan daga cikin irin mafita da mahukunta suka fara samarwa a waɗannan kwalejoji na kimiyya da fasaha, wanda muka tattauna da Dr. Gazali Ado, daraktan sashen koyar da sana'o'i a kwalejin kimiyya da fasaha ta Kano, wato Kano State Polytechnic. Mun gode, Dr. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, na gode ni ma.
Kamar kullum, Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin. A madadin abokan aiki na Salisu Baffayo da Hassan Awal Muhammad da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura, Ibrahim Isa dan uwa nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da gobe.